Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Please find a place in your heart to forgive me.
Ban san yadda aka yi na fara son ka ba. Da a ce zan samu karɓuwa a cikin zuciyarka, da a faɗin duniyar nan ba ni da wani farin ciki da ya wuce shi.
Some come, some go. The ones that stay with you through everything. They are your true best lovers. Don't let go.
Me zai hana ki amince ki aure ni domin ki kasance cikin farin ciki, ki ji daɗi a rayuwa?
Soyayya kamar ba soyayya siyarwa ba ce ba.
A duk lokacin da na so abu, nakan yi lallami domin in mallaka. Idan ya gagara nakan iya sa kuɗi. Idan kuɗin ba su yi amfani ba nakan iya sa ƙarfi irin ta arnan da domin in ƙwace abin nan.
Wallahi ina son ka honi ba ko za ka kashe ni ne.
Arniya ƙarya kike.
The Palace of Superhits, 3SP International Limited, at it again with Fansar Kauna.
Wajibi a ɗauka komai wuya.
Fansar Kauna.
Ina so ki sani ba zan ba wa ƴata talaka ba. Ban haife ki a cikin rufin asiri ba, kuma ba kiraye a cikin rufin asiri ba. Ban ci da ke na shayar da ke a cikin rufin asiri ba. Ban ilmantar da ke a cikin rufin asiri ba. Kin raye ne a cikin zunzurutun dukiya da wadata.
And what is enough for the wise?
It's not just a movie, it's a musical love story based on true life. He's a musician who's madly in love with her. Someone, somewhere is ready to kill for her, give up his life for her, or destroy her if he can't win her love.
Na biɗa, kin ce ban miki ba, sai ki faɗa, mecece matsalata a soyayya. Ke na biɗa, kin ce ban miki ba, sai ki faɗa, mecece matsalata a soyayya.
Fansar Kauna.
Arzikinka ba za su taɓa sayen soyayya ta ba. Duk soyayya ta ba ta sayarwa ba ce. Soyayya shine ka so a soka, ka samu wanda kake so shine jin daɗin rayuwa. Don haka kai kuskure.
Sunan Aisha, fita daga bakin ki.
The die is cast, the ball is in the court, and the game just starts.
Wanda yake tsoron mutuwa shine gawar farko.
And introducing the young, strong, vibrant, and promising actor, Kamal Yubaba as Kamal, aka the boy with the fastest feet.
Gidajensa nawa, motocinsa guda nawa, nawa ke da shi a account?
Fansar Kauna. Executive Producer Alhaji Ibrahim Musa Ɗan Kwairo, Sarkin Samarin Tafa. Producer Ibrahim Yamu Baba. Story Kamal Yubaba. Screenplay, the creative writer and interpreter of the moment, Abdullahi Yahaya. Fansar Kauna. Directed by the specialist Abubakar S. Shehu.
Wai wannan?
Kamal Baba.
Kamal!
You know I am a tiger. If you mess up with me, consider yourself dead.
Fansar Kauna.
Sai dai mu haƙuri.
Duk da ike dai yana ce mana akwai alamun za ki iya samun idanunki su dawo, amma irin kuɗin da za a kashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi da kanki a wani yanayi ne sai tausayin ki kama ni.
A kullum fatanmu shine Allah ya haɗa mu da mai zuciya ba mai dukiya ba.
Ni fa ban karaya ba. Ke ma bana so ki karaya, kin ji ko?
Makanta mutuwar tsaye ce. Duk wanda ya maka sanadiyan warkewa daga wannan lalura, ina ganin a duniyan nan baka da masoyin da ya wuce kamar sa.
Kamar dai yadda wannan makauniya ta yi sa'a, da Allah ya rage ta ta hanyar hana ta idanu, sai ya kawo mata mai jin kanta.
Au, ba dan Allah ma kai ba kenan. Kai ba ce ka ji ka gani.
Magana dan Allah ai dan Allah ne, amma kuma abin da ake duba shine akan ki fa na rasa aiki.
A da kenan Abdulmalik, yanzu ba na son ka.
Wai ke Rahina baki da hankali ne, me yake damun ki ne?
Kaina kalau, da raina ba za a haɗa da wanda ba na so ba.
Makanta biyu. Idan Allah ya yo ka makaho ne kai, ko baka makance a ido ba, ka makance a zuci ko a wani fannin.
Akwai wanda zaka ga kana son shi, shi kuma baya son ka. Akwai wanda kake so shi kuma baya son ka.
Ala irin timayen nan ne wanda suke yan mata ƙarya su ta surutu, ba su da kokobo a jikinsu.
Har na tuna kalmar da ka gaya min farkon haɗuwa na ni da wai cewa zaka aure ni.
Ai ke dai ana cin ƙoriya ba a tunan cikinsa, da gaske nake ma.
Makanta biyu daga kamfanin Multipurpose Concert.
A iya gwaje-gwajen da muka mata ya nuna gaskiya ba ta iya samun gani ba.
Kullum kuna tare da ita, a ce yarinyar nan har ta kai munzalin da za ta riƙa kwana a waje.
Ke yanzu har daɗi ke ji kina murna iyayenki suna fushi da ke? Hanyar da kika ɗauko ba kwata-kwata ba da za ta bulle da ke bace.
Wai shin kai kana ganin zan yadda a mun auren dole ne?
Makanta biyu, jaruman shirin Ali Nuhu, Rabi'u Rikadawa, Fati Shu'uma, Aishatul Humaira, Asma'u Sani, Baba Karami, Shu'aibu Idris Lilisko, Sani Garba SK da dai sauran jarumai.
Dama a cikin gidan da nake? Kai ƙwaya akwai daɗi fa.
Kowa ya ga biri fa da bakin hannunsa ya gan shi, kuma sannan dumu-dumu na same ki a wannan harkar ta shaye-shaye.
Kina ganin namijin kirki ko zai aure macen da take gantali? Shi kenan ba zan tafi in wataya ba kamar sauran mutane, sai in zauna kamar akuya a gida ko?
Makanta biyu, tsara labari Buhari Isa Ɗandume, shiryawa Hamza Dogo Ɗandago, mataimakin mai ba da umarni Baban Gida Bangis.
Ah, wai kana nufin har yanzu kana nan?
Eh, tun da sake ta kiran wayarki ba ki ɗaga.
Fita na gaskiya yafi muhimmanci, ka iya dawowa gobe ko?
Gaskiya ne, mahaƙurci mawadaci.
Kai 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 kai. Ina ne nan? Kina nufin a ɗaura min aure nan gidan zan zauna?
Kirkirar labari da kuma ba da umarni Ilyasu Abdulmuminu. Makanta biyu.
Ɗan zaman ɗaki kuma ga matar ita mai ɗaki.
Ya gari ya gida. Na kake da kin wani farge farge wani zai mai kamar kin kuka.
Kwalliya fa nan fa ne tsaf nake jiran Alhaji.
Allah sarki bai Alhaji, Alhaji ina can yana fafutuka. Ke kuma kina nan kina mamancin bakin ciki. Ya ɗauke ki ya lima ki a cikin tukunya lamba 60 ya rufe ki. Ba saki ba sakawa. To wallahi ki ƙoƙari ki kashe wannan auren. Ki ƙoƙari ki kashe shi.
To in gwanda abin ki ke da mata tun muna yara haka kike baki da haƙuri.
Daɗi kike ji?
Ya ina zama na zaki zo kice ni fa haƙuri nake da shi, ni kuɗi ne fa. Kullum addu'a nake Allah ya juyo hankalinsa ni ya biya mun ma aikin haji in je.
A da me kuɗi ne mutum daga sai yana kashe ƴan mata a wajen kuɗi. Ke kuka kina kullum je me da kalle ki fa. Kalle fuskar ki.
Salamu alaikum, Anna Hadiza.
Da ke kuka.
Munafuka algunguma. Yar kini bibin tsiya, ki tashi ki bar gidan nan.
Hey masu gida.
Tashi ki fita nace, munafuka.
Sannu masu gida.
Da ta tana ba ku kore ki zan ki fita ki bar min gida. Kan ƙara ganin kin dawo kafa kafa ki tashi cikin gidan nan. Tunda haka kike munafuka ce ke algunguma. Kan ƙara ganin kafa ki.
Tana nan?
Ke?
A ke ma haka zaki ce?
Eh, ta faɗa.
Ke ma haka zaki ce?
Ke dai ki je kawai ki yi haƙuri ki gaida gida.
To shi ke na gode tun daga wancan ya ƙare. A na gode.
A'a, ba zancen ya ƙare ba ne.
Na gode ba komai.
Ya ƙare ƙawance babu.
Ai ki na gode.
Ƙawar arziki ce za ki zo ki raba ta da gidan mijinta.
Ni na raba ka da shi.
Munafuka algunguma.
Ki haƙuri mama.
Sajida wallahi ki daina ƙawaye ƙawaye da irin waɗannan mugayen matan. Haka kawai daga zuwa sai ta nemi ta gurgunce miki aure? Ku gome lalacewan auren ki bai fi ba ya kai na yana ta take gantala a tsakiyar take shekara 10 na jiki na cewa rabanta da aure.
Abin da nake gaya mata kenan, nace ni dai kullum addu'a nake wa mijina, kina kuma ji a ban goyi da bayanta ba.
A'a, ba wai na ce kin goyi bayan ta ba ne, ai ina jin ku duk abin tun da ta shigo nake ji abin da take faɗa.
Haka kawai daga zuwa sai ta nemi ta gurgunce miki aure?
Ai baki sani ba, ai gaya mata ne ni ina nan ma kujerar haji ma bata gagara ba ya biya min in je in aikin haji.
Insha Allah.
To kin gani? Wallahi ba komai ma, ba zan abin nan ba, ba zan kula ta ba.
To amin. Kar dai ki ƙara, kar ta ƙara tako kafa ta shigo gidan nan, ranta zai ɓaci. In ba aka ban haɗa ku ga baki ɗayan ci muku mutunci.
Yawwa. Ga nan a tsaye ina jiran ka. Eh, inda muka da kai za mu haɗu. To shikenan, sai ka zo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sumi sumi. Ina ta sauri da zo na jira ki kar ki zo ki ta faman jira na, gashi na baki hakkin riga ni zuwa. Gashi na baki mutane suna ta faman kallon ki a rana.
Ai ni abin da ya dame ni kawai shine abin da ke cikin zuciyata. Ni ko ya magana kuɗin nan. An samu ko kuwa?
Gaskiya ba a samu ba. Kuma ni fa na fara sarewa dan bana tunanin a shekarar nan zan shiga makarantar nan tunda bakin ga ban samu kuɗin nan ba.
A haba dai. Kar ka bani kunya mana. Ya kana namiji zaka riƙa cewa ka sare ka ce mace. Ai maza ba sa sarewa.
To ake san yanayi yadda yake tafiya.
To bari ka ga yadda za a yi. Nawa ne ma ka ce?
8,000 ne.
8,000. To, ga wannan 9,000 ne. Har kuɗin abin hawa. Dan Allah, kar ka saki ka dawo gobe. Matuƙar ba a kammala komai da komai ba. Wannan umarni na ne. Amma irin na masoya.
Yanzu ai haka.
Kar ka damu. Na yi ne don kaina. Don ‘ya'yanmu na gaba idan Allah ya nuna mana mun haifa ni da kai.
Shikenan, nagode. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu sai ki muje in taka miki ko?
Kar ka damu. Ka je kawai. Zan ƙara gaba, ka je ka ci gaba da harkokin gabanka, kuma in ka je gida ka gaishe da mama.
Da maza za ki karasa. Insha Allah za ta je. In kin je ki gaishe mu da baba.
To na gode.
Nagode ko?
Tora, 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 karki daga, karki daga wayar.
Abba.
Ba wayar, ba ni. Munafaka. Ye? Kin ji wayar ƙofar gida. Na ce kin je na ƙofar gida.
Babu kada.
Yawa, ina gajiya?
Na gajiya.
Lafiya lau.
Madalla.
Dama kai ne kai waya ne?
Eh, ni ne wallahi.
Ikon Allah. A'a. To ai in Alhaji ga shiga ta kamala, ga mutunci, ga komai. Kuma a zo wajen yarinya budurwa irin wannan kuma a tsaya ana buga waya daga waje.
Gaskiya ne.
Ai yanzu yadda kake haka ɗin nan. Allah na tuba. Da ka zo kalle ka za ka ina cikin gidan ai ba wani abu.
Gaskiya alhamdulillah.
Da kai lan kai sallama ai shikenan.
Allah sarki.
Ka gani, amma waya Allah na tuba aka baya damar kuma a ce in an zo waya za a dinga yi. Ai kaga wani ba zai iya faruwa.
Akwai hadari gaskiya.
Gobe ba san waya zai zo kuma ya buga waya kawai yarinya ta fito ba.
Wannan gaskiya ne wallahi.
To wannan shine abin gudun.
Insha Allah rabbi ba za a sake ban Allah yadda.
Yawwa.
Nan gaba in na zo zan aikata abin da ka nuna min ɗin nan. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin.
Kuma wannan ya daɗa bani ƙwarin gwiwa. Yanzu ina komawa gida zan sami su iyayena in gaya musu cewa su zo gemu ya ga gemu.
Eh. Yawwa. Alhamdulillah.
Insha Allah.
To wannan abin da ka faɗa dama da baka je wajen ba ni ma nan zani.
Alhamdulillah.
Eh, da baka je ba nan zani.
An gama.
Kaga yanzu wannan dama shikenan ni abin da nake buƙata kenan.
An gama wallahi.
To na gode.
To madalla.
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 Ga huta lafiya.
Na gode.
To madalla.
Na gode.
Madalla. Sadiya, Sadiya.
To yau dai kayi aron gama da abba na, ya ka gani?
Yau na ga abbanki ya ganni kuma. Kuma baki sani ba. In haka ce an aka ce haka iyaye suke da an zauna lafiya.
Sosai.
Wallahi tallahi wannan dattijo ya burge ni yanda ya kamata, kuma ni ma zan masa halacci. Zan masa halacci.
Sosai.
To ni abin da nake faɗa Ba da wata doguwar magana nake so ba. Ba so nake a maida min gida ya zama sai ka ce inda za a zo a duka yin layi an zo wajen yata ba. Wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi, ba na buƙatar wannan. Wanda duk zai zo wajen yarinyar nan in dai ba magana aure ba ne, to Allah kada ya ƙara zuwa. To Allah in kwa ya zo to a tabbata shi ne kuma zai fito manyansa a zo ya magana aure. Shikenan.
Ikon Allah. To ni wa Alhaji magana kullun saboda Allah magana kullun akai na guda ɗaya. Ni ya zan yi ne da wannan da abin nan ne.
To ni ba na son dogon magana. Wannan abin da gaya miki a kansa nake so a tsaya. Kowaye zai zo in dai ba magana aure ba ce za a yi daga zuwansa. To Allah to annabi a bari. A fita daga wannan batu a bar shi kawai ya wuce. Kada ya ƙara zuwa. Shikenan.
Auren fa yanzu idan aka ce mutum gaggawa fitowa zai iya sa fa iwari domin ba su shaku ba.
Alhamdulillah. Ya ware mana. Ya ware mana abin da nake buƙata kenan. In bai ware ba ai ya warware min yarinya ko. Nace in bai ware ba ai ya warware min yarinya. Na sa ku shikenan kuma ni an bari ma ku shikenan. To bana buƙatar wani abu. Wannan shine abin da na gaya miki. Kuma a kansa nake so a tsaya. Kin dai ji abin da na gaya miki. Kin dai ji abin da na gaya miki ko?
To sarkin kulle.
To magana za ki gaya min kenan. Wato magana za ki gaya min kenan. Ina so in sa gidana a tsari ke kuma kina neman ki gaya min magana. Har kina gaya min wani mijin kulle. To in ban yi kulle a gida ba ina zan yi kullen? Gaya min inda zan yi kulle. Wani gidan zan tsallaka in je yi kulle? Ko nan gidan zan haura katanga in je ina musu kulle? Haka ake yi? To na gaya miki iya wannan nake buƙata, ba na so in ƙara jin wata dogon magana. Wannan kenan kuma an yi an gama abin da za a yi kenan.
Saboda Allah Alhaji da kulle za a samu mijin aure.
Na ce kin fahimce ni ko baki fahimce ni ba? Kin fahimce ni ko baki fahimce ni ba? In sake maimaitawa ne?
A'a ba shi na fahimta din dai.
A'a.
Amma dai ba yanzu ba.
To ni zan a'a, kamar yaya?
A
Hajiya? Na ce kamar yaya a yanzu ba za a yi ba kenan? Ba za a yi abin da na ce din ba kenan ko yaya? To shi kenan. Sai a kawo min mutumin ajiye min ko ma waye ya zo ya zauna a gani in ƙara ganin sako ba gidan bayan ba auren ta zai ban ƙara gani. Tunda abin da ke zama haka.
ni na irin wannan mutum wallahi tallahi. Kullum faɗa kullum faɗa saboda Allah da Annabi. Yarinya ƙwaya ɗaya. Ka hana mu saka ita ka tsananta mata ni ka tsananta mu. Ya za a yi saboda Allah na ba ci yarinya za ta kulle yarinya ta za a yi mijin ya fito. Ai shikenan ai dai mu gani. Allah ya ba mu sa'a. Zai shiga ciki.
Sannu ku da zuwa. Sannu ku da zuwa.
Yawwa.
Sannu ku da zuwa.
Mun same ka lafiya.
Yawwa. Alhamdulillah.
Ya jama'a kuma?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To ma Duk jama'a lafiya ko?
Lafiya alhamdulillah.
To masha Allah.
Alhamdulillah. Na'am.
To kamar yadda dai aka sani ga bisa al'ada, ɗanmu, ɗanka, ‘yarka, ‘yarmu, to Allah ya haɗa su da juna.
Na'am, na'am, na'am.
To sakamakon haka muka taho nema.
To da kafin mu tsallaka mu je can, ni dai sunana Alhaji Saminu.
Na, masha Allah.
Kaga ya kamata in ji naku sunayen kuma in ji daga inda kuke ku mutanen ina ne.
Eh, wannan gaskiya ne.
Eh, tunda kaga wannan shi kamata a fara sani, sannan kuma a komai
Eh, in ya so komai sai ya biyo baya.
Hakan ne.
kuma sai ya zama wani da gaske.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Komai sai da shimfiɗa.
Gaskiya ne.
Ai, ni sunana Alhaji Kawu Ahmadu,
Gaskiya ne.
ƙanin mahaifin Alhaji Sule mai sa'a.
Sai mai sa'a.
Eh, yawwa.
Haka, to alhamdulillah. Na'am.
Ni kuma sunan na Malam Bala.
Na'am.
Kanin mahaifiyar Alhaji Sule mai sa'a.
Shi ne sai mai sa'a. Alhamdulillah.
To Alhaji, kamar dai yadda muka zo muka gani, mun ga fuska, mun ga guri, kuma mun ga halayya, kuma da yadda aka karɓe mu, mun tabbatar an zo guri na mutuntaka.
Gaskiya ne. Alhamdulillah. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Alhamdulillah.
Saboda haka wannan yaro namu ya ga ‘yar wajenka yana so, to shi ne wakilto mu domin mu zo a haɗu gemu da gemu.
Alhamdulillah.
Eh,
Alhamdulillah. To abin da ni zan so in sanar da ku.
na'am.
Ni dai bana buƙatar wata doguwar magana. Ko ba haka ba? Iyakar abin da ya kama ni sabon sadaki ya kai abin da ya kamata a bar shi kawai nake buƙata. Kuma bana buƙatar wata dogon magana ko tsawon lokaci. Kaga nan da mako ɗaya? Nan da mako ɗaya in dai an shirya, to ni an gama.
A Alhaji, Sakamakon kasan kowace nahiya da akwai irin al'adarsu.
Na'am. Gaskiya ne.
A bayan sadaki, tunda shi ne a kan gaba.
Na'am.
Da akwai waɗansu 'yan tsaraba-tsaraba da ake da buƙata ne?
A'a. Me Alaji? Bukatar me? Ai sadakin nan shine abin da ake da buƙata. Ba tsawwala shi ba, ya kai matsayin da ya kamata ya kai, ya kai yadda aka ce a bayar. Alhamdulillah. Yau me ake nema kuma? Duk abin da yaron nan zai yi bayan sadaki, a to shi dora kansa. Mu koma ce muka yi tilas ai ba. Ba ta wata Ni abin da ke so da ku yanzu, in kun koma ku tabbatar mai kusanan mai cewa na bashi.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Eh, ina shiga gida yanzu sanar da su cewa an gama, na bayar, an wuce wajen.
Masha Allah.
Wannan ba wani abu. Eh.
Insha Allah mu kuma za mu zo da laƙadan.
To, alhamdulillah.
Ba ajalan ba, laƙadan za mu zo da shi.
Lokacin da za mu taho, shi yaro abin da yake magana a kai, mai ƙoƙari mu yi magana kada abin ya wuce mako ɗaya.
Na. Au, alhamdulillah. Alhamdulillah, to ai shikenan.
Masha Allah.
Babu damuwa.
To, masha Allah.
Babu komai. Alhamdulillah, to sai ai mana addu'a.
To alhamdulillah, sallallahu alaihi wasallam.
To, mu annabi salati.
Allah ya kara masa daraja da fadila da wasila da haske.
Salamu alaikum. Yawwa. Kai na umma ta ku take?
Tana ciki.
Kira mu ita.
Mama!
Na?
Yawwa. To, alhamdulillah.
Alhaji ka shigo? San da zuwa.
Yawwa.
Gani Alhaji.
To, an fa kammala komai. Eh. Iyayen Alhaji Sule mai sa'a da suka zo. To su ne yanzu muka tattauna da su muka gama duk abin da ya kamata akan auren shi Sulan da ita Sadiya. Yanzu mun kammala komai mun gama, kuma an gama komai an sa lokacin ɗaurin aure. Kin ga alhamdulillah.
Alhaji daga fita sai magana aure kuma da tsintsiya ba su taɓa kata gidan nan ba.
Yau me ake jira? Ni wani abu nake jira su kawo aka ce da ke?
A muna nema.
Ha, kai ka kama hauka.
Ko ba yawa dai muna nema.
Ba abin da muke nema. Mu abin da muke nema kurin mu ne masu bayarwa, mu ya kamata a bi. To kuma an biyo mu mun bayar alhamdulillah. Yau me kuma a ciki?
Ka fatina Alhaji ko tsintsiya ba ka gidan nan ba ba.
Eh. Au. To kuma shi ke shi kuma abin da kike nema kenan ki. To na dai gaya miki dai wannan da ya riga an yi an gama gashi nan sun gama komai mun kulla maganar mu kuma an tattare komai in kai Salisu mun gwada miƙa mu wannan ciki.
Ni dai an kusa aurar da mu. Dama duk mun gaji.
Umma, wai me yasa Abba baya sona ne? Duk lokacin da za a sa rana baya sanar da 'yan uwa da abokanan arziki.
Allah sarki, ba san ki ne ba yi ba. Duk uba ba ya sai ga yarsa a gida tana zaune.
Eh eh eh. Amin. Amin.
To, tana ga haka da alama komai shi zai yi.
Eh to in dai haka ne da riba. Ne mu ne da riba.
Tunda ba kai za a kai ba.
A ke ma din da za a kai ba fa ke kadai za a kai ba. Ai kafa ta kafa ki. Da amana. Zan je in ma ba za ki iya zuwa ba ni zan iya zuwa. Shi ya san waye ni.
To, wannan abu mu dai sai da mu yi addu'a.
Ai.
Ubangiji Allah ya sa albarka a cikin al'amarin nan.
Mama, ina ga sai ku yi haƙuri.
Na'am. To.
Kin san rayuwa ita ba ta juyi ta ne.
Haka yake abu.
Yanzu hakimin Yamadawa ne ya turo za mu yi mitin.
Mitin?
Tun daga can Yamadawa.
To tsaya tukunna, nace me ka ajiye a gidan to?
Haƙuri mana mama.
Hakurin za a ci?
Mama mu neman mu za ta bi. In ba a taɓa an nemo ba, wutar sai a nemo mu.
Kana ji?
Eh.
Kamata yi tsakani da Allah tunda har ka ce za ku kwanaki. Abin duk da za mu buƙata kafin dawowar kai kamata ka ba mu. Ya kamata ma ka haura tun da tafiya ba a san.
In kai tafiya kai ne da ita in za ka yi ta, in kai riga kai ta ita ce da kai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne ƙwarai kuwa. Na eh? To, ga nan mutuwa ga nan.
Kaga.
Mace ɗin ne hajiya sai na dawo.
Kaga a. Sajida, wannan yaron kwa da hankalinsa? Wa inna ilaihi raji'una?
Waya ina ka makale ne? Tun ɗazu nake ta jiran ka, ka zo ka bar na tsaye akan hanya ga rana.
To ko hanya ce ta gagara biyuwa. Kaga, rana nake ji. Zan tafi bakin makaranta in tsaya ka jira ni a ƙofar makaranta. To shikenan sai ka ƙaraso. Ba ma sai ka wahalar da kanka ba. Gani na zo.
Yau dai na ce maimakon ki zo ki jira ni, gwanda ni na zo na jira ki, domin ba na son na baki a rana.
Kuma ma gashi yau din ba rana. Cewa ne bari in tsaya mu taho tare da mai hidima da zuciyarta.
Gaskiya ne. Na kuma ji daɗi fa.
To ya maganar makaranta?
Makaranta alhamdulillah.
Ka san fa yanzu sai ka ba a hankali. Ka san 'yan matan jami'a sarai.
Ba ki da matsala na sani insha Allah.
To, godiya nake yi. Yanzu abin da nake so da kai kaga ba na so a rena mun kai ko kaɗan.
Somi.
Ga wannan kaɗan fara amfani da shi. Ka sai ɗan abubuwan da ya kamata a fara kafin magani.
Ai haka?
Kar ka damu, haka za a yi.
Shikenan na gode. Yanzu na zama kenan komai sai dai a yi mu. Ni ba zan iya yin komai ba.
A'a, yanzun kai dama dole sai dai a baka. Bayarwa gare ka sai dai nan gaba.
Somi somi. To na gode.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Sannu ku dai amarya.
Sannu Alhaji.
Yawwa. Malam. Yaya gida?
Lafiya lau.
Madalla. Amarya amarya.
Ba ma laifi.
Yaro ya gida?
Lafiya lau.
Madalla. Yaya Sadiya ce ba matsala ne.
Ba kuma.
To ku yi haƙuri saboda rashin wuta, in an jima za a kunna inji. Eh, za a kunna inji, a kunna AC.
To ɗakin na da za ka kwana ma da AC.
Eh? To yanzu kai abin da zai dace. Ai kyautuwa a ce ka tashi ka kama hanyar gida. Dare ka ima ko kuwa?
Eh gaskiya ne, ni ina nan ai.
Ina. A yau kuma Allah na tabbatar da dai amarci ne, ka zo an yi amarci an abin nan shikenan ko kuwa? Yanzu unguwan nan ka je ka hau a je ta sau.
To.
Ka je ka hau a je ta sau ka tafi gida.
Na na.
Aina.
Na.
Ba ka san tafiya kenan.
Na, yi na na. Na.
To in kaga dare yayi maka zo mu je in kai inda zaka ka za ka kwana garin yawa sai ka tafi gida.
Eh. A'a, na na. Na san na.
Kin ji shi ko Sadiya?
To ai ni Alhaji ina ganin ai ba wani abu ba ne. Dan wani lokaci ɗan kaɗan ne. Kawai ka bar shi.
Yanzu ke haka kuke a gidanku?
Eh. Wallahi. Ka rantse da Allah ba haka ba ne in banda na gaya muku.
Eh. Rufe. Rufe. Ban sai bakin mace ba, ban sai bakin namiji ba. Bo shi bakin kan sai ba ka bani lokaci tukuna. Sai bakin matata tukuna. Amma ba za yi a ce kuma kai ne za ka zo ka kar ka buɗe. Ina kake?
Ga ga na ga na.
Kar ka buɗe, kar ka bakin.
Na Allah da iko.
To ke tunda na ga sha'anin wannan kanan naki haka yake, ku garinku haka kuke, to mu garinmu ba haka ake ba. A haɗo ki da wannan garjijan katon wai zaman ɗaki, wannan an daina tun zamanin tsumburbura aka daina wannan harkar. Amma ba zai haka wani ai billahi lazi idan sharafa kake ana shafa ma ruwa a ce sai an baka wannan kazar sannan ka faɗo faɗo idan ba sai dai ka wuce lahira ba shi ne ki wallahi tallahi yanzu sai ki je ki zauna da shi sai bakin naki. Amma mu a ƙa'idar mu ta musulunci wannan yaron haka da a zo a ci za a kwana da shi a ɗaki ko da shi to a ina ya za a kwanta nan gurin?
Ina za a kwanta ne? Ai ne ɗaki yau.
A ina? A ba zai yiwu ba. Ai ba garin Wallahi tallahi ba zai yiwu ba.
Ba ni lemon.
Sadiya tunda haka kuka yi to shikenan sai ki
Lemon lemon.
Fitinanne ne ɗan zaman ɗaki.
Balle halinka ne za ka kuma.
Ya shiga tsilla-tsilla, mai gida ya shiga hauma hauma, ɗan zaman
Kyale shi.
D D D D.
ɗaki.
Tana can tana kwalliya tana ɗan gyaggyara maka ne. Ka san ai ka ɓanɓare min kenan.
Ɗan zaman ɗaki.
Ko wasan kwaikwayo za ka lahi ka kalli taken lamba.
Wani gardi ne, wani ƙato ne ɗan zaman ɗaki. Fitinanne ne shi ɗan zaman ɗaki.
Ina Sadiya ne?
Gashi shi ne kuma mugu ne ɗan zaman ɗaki.
Sadiya!
Fitinanne ne ɗan zaman ɗaki.
Yeah. Ah, darling.
Mai gida ya shiga tsilla-tsilla, mai gida ya shiga hauma hauma, ɗaki.
Na Alaji. Ko laifi ne maka ne?
Ya kuma rashin sa'a, an gama rashin sa'a.
Ɗan zaman ɗaki.
Dai wannan yaron yana nan kuma Allah ya duba Sadiya wace sa'a kuma zan diba.
To ni Alhaji ne ina ganin inda za a ba mu Salisu abinci zai ci ya ƙoshi ya kwanta ya bacci.
Eh.
Bai da matsala.
Ah, to Salisu ga abinci.
Ɗan zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki.
Ci abincinka. Ci abincinka.
Ɗan zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki.
Da shi aka kira shi ka ci abincin nan.
To mu je mu je.
Ya kuje. Ban gane kuje ba.
Kai da halalin ka? Ai ba wanda ya isa ya shiga tsakanin wannan wani aiki. Ba kuma wanda ya isa ya hana ka ta.
To ai shine nace kai ka je ka ci abincin.
Eh, eh, shine ni ma na ce kai ki zo mu je mu ci abincin.
Ita kai ka bata nan.
Bari dai mu sa sakata.
Ya sa ta.
Gashi shaƙi ne kuma mugu ne ɗan zaman ɗaki.
Kai jama'a. Wata ya garin da muke sa'a.
Fitinanne ne ɗan zaman ɗaki.
An ya sarar dumi ruwan zafi a banza.
Mai gida ya shiga tsilla-tsilla, mai gida ya shiga hauma hauma, ɗan zaman ɗaki.
Wata ya garin da muke asar sai asar. In ba haka ba Allah tsina.
Ɗan
Wallahi wata ya garin nan. Kawai ka tashi kawai zaɓen banza ne wallahi tallahi.
zaman ɗaki.
Ya yi girman Allah.
Ɗan zaman ɗaki. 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 Ɗan zaman ɗaki ya shige ɗaki. Ɗan zaman ɗaki ga shi kan ɗaki.
Amarya, amarya. Akwai.
Ya ƙudduna wa mai gida ɗan zaman ɗaki.
Hai, yawwa.
Ya takura wa mai gida ɗan zaman ɗaki.
A'a. Lokacin sallan ka yayi
Ɗan zaman
Wannan ku akwai lamarin rainin wayo a cikin al'amarin nan.
ɗaki. Ɗan zaman ɗaki.
Sadiya.
Ɗan zaman ɗaki.
Ba da rainin wayo ba Alhaji.
Da cikin ce sallah.
Ɗan zaman ɗaki.
Eh.
Sallah zai yi.
To ai shi dama in dai wannan ranar ne sallah ba ta wuce shi, ai ba rainin wayo ba ne.
Eh.
Kwana yake yana sallah.
Kwana.
Dama wannan ranar na yin sallah duk irin wannan ranar kwana nake ina sallah.
A wannan yayi. To ya gaji ka ci gaba da sallah.
Sai mu je.
Dawa.
Da kai.
Ni ya mana tsarki.
Ah, za ka je kai.
Gaskiya Sadiya abin nan akwai rashin arziki.
Gashi shaƙi ne kuma mugu ne ɗan zaman ɗaki. Fitinanne ne ɗan zaman ɗaki. Mai gida ya shiga tsilla-tsilla, mai gida ya shiga.
Please find a place in your heart to forgive me.
Ban san yadda aka yi na fara son ka ba. Da a ce zan samu karɓuwa a cikin zuciyarka, da a faɗin duniyar nan ba ni da wani farin ciki da ya wuce shi.
Some come, some go. The ones that stay with you through everything, they are your true best lovers. Don't let go.
Me zai hana ki amince ki aure ni domin ki kasance cikin farin ciki, ki ji daɗi a rayuwa,
Soyayya kamar ba soyayya siyarwa ba ce ba.
A duk lokacin da na so abu, nakan yi lallami domin in mallaka. Idan ya gagara nakan iya sa kuɗi. Idan kuɗin ba su yi amfani ba nakan iya sa ƙarfi irin ta arnan da domin in ƙwace abin nan.
Wallahi ina son ka honi ba ko za ka kashe ni ne.
Arniya ƙarya kike.
The Palace of Super Hits, 3SP International Limited, at it again with Fansar Kauna.
Wajibi a ɗauka komai wuya.
Fansar Kauna.
Ina so ki sani ba zan ba wa ƴata talaka ba. Ban haife ki a cikin rufin asiri ba, kuma ba kiraye a cikin rufin asiri ba, ban ci da ke na shayar da ke a cikin rufin asiri ba, ban ilmantar da ke a cikin rufin asiri ba. Kin raye ne a cikin zunzurutun dukiya da wadata.
And what is enough for the wise?
It's not just a movie, it's a musical love story based on true life. He's a musician who's madly in love with her. Someone, somewhere is ready to kill for her, give up his life for her, or destroy her if he can't win her love.
Na biɗa, kin ce ban miki ba, sai ki faɗa, mecece matsalata a soyayya. Ke na biɗa, kin ce ban miki ba, sai ki faɗa, mecece matsalata a soyayya.
Fansar Kauna.
Arzikinka ba za su taɓa sayen soyayya ta ba. Duk soyayya ta ba ta sayarwa ba ce. Soyayya shine ka so a soka, ka samu wanda kake so shine jin daɗin rayuwa, don haka kai kuskure.
Sunan Aisha, fita daga bakin ki.
The die is cast, the ball is in the court, and the game just starts.
Wanda yake tsoron mutuwa shine gawar farko.
And introducing the young, strong, vibrant, and promising actor, Kamal Yubaba as Kamal, aka the boy with the fastest feet.
Gidajensa nawa, motocinsa guda nawa, nawa ke da shi a account?
Fansar Kauna. Executive Producer Alhaji Ibrahim Musa Dan Kwairo, Sarkin Samarin Tafa. Producer Ibrahim Yamu Baba. Story Kamal Yubaba. Screenplay, the creative writer and interpreter of the moment, Abdullahi Yahaya. Fansar Kauna. Directed by the specialist Abubakar S. Shehu.
Wai wannan?
Kamal Baba.
Come on!
You know I am a tiger. If you mess up with me, consider yourself dead.
Fansar Kauna.
Ɗan zaman ɗaki, wani ƙato a zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki, wata al'adar sai ɗaki. Mai gidan an koro shi waje a cikin ɗaki. Ga ɗan zaman ɗaki kuma ga matar ita mai ɗaki. Wani gardi ne wani ƙato ne ɗan zaman ɗaki. Fitinanne ne shi ɗan zaman ɗaki. Ga shi shaƙi ne kuma mugu ne ɗan zaman ɗaki. Fitinanne ne ɗan zaman ɗaki. Mai gida ya shiga tsilla-tsilla, mai gida ya shiga hauma-hauma. Ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ki, ki ɗan zaman ɗaki, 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 ɗan zaman ɗaki ya shige ɗaki, ɗan zaman ɗaki ga shi kan ɗaki, ya ƙuddura wa mai gida ɗan zaman ɗaki, ya takura